Ba za ki aikata. Za ki wuce ko ba za ki wuce ba? Ina ne? To, shi ne wannan? To, munafikin Allah ta'ala wanda yawa annabi gobara, ga ta nan na kawo ta.
Me ba lajiya?
Ha? Baka ma san me ya faru ba? Ka lalabe min yar, kai mata ciki, sannan ka ce min baka san me ya faru ba.
Ciki?
Wanda ya lega shi ya gano.
Ciki?
Tashi za ka yi kai bayani. Wallahi baka isa ba.
Salamu alaikum. Ya kai ne bai?
Ciki.
Ciki ya mata.
Ba.
An gamu.
Ciki.
Daɗin kallo.
Amma kai dai wallahi ka ban kunya billahi. A ce da mutuncinka da kimarka da kwarjininka a garin nan har ka zo ka mace a ciki a kan layi wanda ka cuce mu wallahi.
Wallahi ƙarya take yi.
Shi ya ce in ban faɗi ba zai mani shi.
A'a.
In ban yadda ba zai mani.
Kaga Bilal.
Shi ba?
Bilal.
Saboda ka ganta yarinya ce karama ko?
Ka duba girman Allah. Ka duba girman Allah, zaka mutu zaka koma gurin Allah. Dan ƙaunarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kai ne kai wannan ciki, kai wannan abu, dan Allah ka fito ka ce kai ne kai ciki.
Billahi.
Mu san me mu fita.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya take yi.
Ya gama rantsuwa. Ko a kotu wani alƙali zai sallame shi.
Wallahi. Amma ba shi ya yi.
La.
Kin ji magana ko?
Muhammadu Rasulullahi. Amma wallahi.
A kin ga ki kukar kuma ki je ki buge ta nan ki janyo mana jangwangwama. Kai dai kurin ka gode Allah tunda Allah ya tsallakar da kai. Wato ta ga alaramma ne kai da gemu za ta jingina matsiya.
Eh. To haka kurin ashe Wai kaji.
A'a, ɗauki hularka ka ci gaba da Allah. Ɗauki hularka.
Wai saboda na gani Allah ne, to ko aka ba kai Ko aka ba kai ne sai wani ya miki ciki ne karɓa, hauka ake.
Ci gaba. Ka san haka ake yi.
Hauka ake yi.
Wai kai ba ka san abin kunya, ɗauki hularka ci gaba da Allah.
Ba ta ɗin kuma ta ci uban ta hular. Yarinya. Ko mana. Me yake sayarwa? Kuma shi kenan dan haba yarinya, me yake damun ki? Ha? Da wannan gurin. Me yake sayarwa? Samun na 30.
Na 30 bai yi kaɗan ba.
To sa na 50. Tuba Allah, Allah na tuba.
Ha? To ai kai kaga wata daban. Wannan kuma ina ya zaga kenan?
Waye, suwaye? Suwaye?
To ai kai zan tambaya. Ni fa zuwa na kenan fa ina ta raba idanu. Na ga ban ganka ba.
Wallahi.
Dole ka tambaye ni suwaye.
Ne wai wace ga yau?
Kai ɗauki kayan ki je ki da Allah, ɗauki kayan ki.
An gamu. Kai. Ashe an gamu.
Kadangare.
Amma kai ka ban mamaki wallahi tallahi.
Kadangare.
Allah ka ban kunya.
Kadangare ne biyu. Wallahi kadangare.
Wallahi ka ban kunya.
Ka ji wai kadangare.
Shi isa nan mace ta zo ta kawo yadda take kai mata ciki kace ba haka ba.
Billahi allazi la ilaha illa huwa abokina. Idan wani abu ya shiga tsakanin da shege nake. Ka san Allah muna zaune za da zuba min wake da shinkafa.
Eh.
Sai na ga ta ba zama a guje. To ɗauka na yi billahi allazi.
Shi ne kai ma ka shiga. Za ka iya rantse min da Allah.
To wallahi tallahi babu wani abu. Tana zaune a nan sai wuf ta shiga cikin ɗaki. Kuma ni ɗauka ne ma irin duka ne ko wani abu, wallahi tallahi.
To na yarda da Eh, a na yarda da maganar ka.
Kuma mun shiga wajen kadangare.
Ka san da yake ni in dai ka riga kai rantsuwan nan kuma na yarda.
Billahi allazi la ilaha illa huwa abokina. Na rantse da wanda ya busa mun numfashi. Babu abin da ya haɗa ni.
Allah kenan.
Wallahi cewa take kadangare kawai ta ba zan mutu na bita. Wallahi tallahi.
Eh, ka san wani abu? Na yarda da rantsuwar da kai mu. Ko ba haka ba ne?
Nan da zuciya.
Amma da sha kaga manja.
Bari dai.
Kaga manja.
Bari dai wallahi.
Kai bari a waje kuka yi daki.
Wallahi. Wallahi manja.
Ah, ina da wata shawara. Ko ba haka ba ne?
Eh.
Ka san ni da kai sai Allah.
Kuma naka sai naka.
Wallahi haka ne.
Idan ka gaya min cewar bari aka yi ko kadangare ne, na yadda. Wani idan ya ga wannan yarinyar, wannan ko ta kace marguza ne ko kada ya shiga ɗakin nan fa ba zai yadda ba, ba wani abu ba.
Gaskiya ne.
To abin da nake so zan gaya ma. Shaidan ne yake ta zagaya ka.
Ƙwarai kuwa.
Abin da za ka yi ka taimaki kanka kawai kai aure.
Ƙwarai kuwa, abokina, wallahi haka ne. Abokina, wannan shawara.
Akwai wata bazawara nan tsallake jikin gidan Alhaji Ɗanduwa.
Eh.
Dan fareriya ce irin taka. Bazawara ce irin shi kan wawan kyakkyawa.
Madalla.
Habba, ai sai kaga bazawarar nan.
Madalla.
Ka je ka taimake ta, ka rufa mata asiri, ita ma ta rufa ma asiri.
Wallahi tallahi gaskiya ne.
Kaga idan na kai ka, ka rufa mata asiri, ta rufa maka asiri.
Wallahi wannan gaskiya ne, abokina.
Wallahi ina gaya ma.
Wannan yayi min daidai.
Eh.
Wannan an gama.
Ah, da Allah. Yau sannu mu dai.
Ina?
Lafiya lau, lafiya lau Binta.
Lafiya.
Lafiya lau. Madalla.
Binta, ya gidan? Ni gidan lafiya ku? To madalla.
Ah, da farko Malama Binta. Wannan abokina ne kuma sunansa Bilal. Bilal ya ganki yana ra'ayi ko kuma yana so a ce kin zama matarsa ta aure.
Insha Allah.
Amma dole sai da zaɓin ki. Idan kin zaɓi wani to ki fito ki ga mana, idan kuma biki zaɓa ba to yana ciki. Allah sarki.
To duk na ji bayani.
Yabba.
Kuma ba wanda aka yi wa alƙawari sai dai ni yanzu da zan tabbatar mishi cewar ni ne mishi alƙawarin aure tsakanina da shi.
To, ta tsinke. Ta tsinke a gindin.
Wato Binta, wannan bayanin naki sai da sa na samu nutsuwa. Domin Binta, duk lokacin da aka ce Allah ya kawo yankewar kwananka na shago.
Wannan gaskiya ne.
A ce baka da aiki sai ka gama ɗinkin hula, ka ajiye hula, ka kwanta a kusa da hula.
Wannan gaskiya.
Baka da aiki sai bacci kusa da hula.
Mai ɗinkin hular.
Ai an shiga uku.
Wannan gaskiya ne.
Amma yau aka ce abin nan ya yanke.
Eh.
Za ka kwanta kusa da mai ɗakin ka.
Wannan gaskiya ne.
Ai wannan arziki me an Ya girma mai girma.
Arziki ne babba. Abba.
To saboda haka Binta ne miki albarka.
Amin.
Kuma alhamdulillahi na san dai mijin da ya aure ki, na tabbatar ala ayi halin ba za a rasa shi da ilimi daidai gwargwado ba.
Kwarai.
Ko ba gaskiya ba? Ban san dai da kuma da shi ba, amma dai ana buƙatar duk musulmin duniya da zai auri mace yi ƙoƙari ya ga ya sanar da ita farillai, sunnoni, mustahabi kafin a ce an fara aure.
Yaffa. To kaji zama aure yayi.
To in Allah ne kin zo gidana zan nan ka miki waɗannan abubuwa, za ki shiga makaranta sosai ki ilimi.
Gaskiya ne.
Saboda kada mu je alƙiyama ki kai ni wuta ko kuma ni in kai ki wuta.
Yaffa.
Ke san matsalar kenan. Sai ga an yi aure ana soyayya, ƙarshe sai an tafi alƙiyama ko mijin ya kai matar wuta ko matar ta kai mijin wuta.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Madalla.
Amin. A to ni ai ni na gama jin daɗi.
Madalla.
Kuma na kasa cewa komai domin samun mace kaman Binta.
Allah.
Samun mace dai kaman Binta a wannan lokacin yanzu nan.
Allahu akbar.
Ai dole sai an yi baranka da ma.
To madalla. Madalla. A Allah sarki, shi sunana Bilal, shi kuma Malam Ahwiya.
Eh, na'am.
Eh, Muawiya.
Eh, ni Ustazu Muawiya ne.
Eh, Ustaz Muawiya.
Muawiya.
Eh, sunan sa kenan.
Muawiya.
Eh, Muawiya.
Suna ne wanda sai an shaki shayi ake ambatan.
A dole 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 dole.
Yawwa, Suna ne na Larabawa.
Dole dole. Allah miki albarka Binta. Eh.
Ai kwanan shago ya ƙare maka.
Madalla Binta.
Sai dai kuma Malam Muawiya shi ma kuma muna mishi addu'a.
Wannan ai da ni kuke kenan.
A
Mishi mata.
A'a, a'a, to kuma ni din ma kwana nawa ne?
Abin arziki mun.
Ai ni ma tana tafi.
Allah ya samu sa ka ce Allah ya samu arzikin.
Eh. Amin, Allah ya sa na da shi.
Madalla.
Ko dan albarkacin mai sunan ki zan samu macen aure.
Shikenan.
Faɗi mata Zahara.
Allah.
Yar manzon Allah kenan.
Allahu akbar.
Na san zan washe kwanan nan.
Insha Allah. Madalla. Binta. Insha Allah maganar nan ta riga ta kai. Wannan tsayawar tamu zai zama na biyun ƙarshe kenan.
Insha Allah.
Da na je gida zan turo manya su zo su samu manyan gidanku a zauna a yi bayani a fahimta sai aure kawai.
Ka ji maganar aure.
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne kai. Sai dai kuma Allah ya yi wa mahaifina rasuwa. In za ku turo sai dai ƴan uwan mahaifina.
Allahu akbar. Binta, wannan bayanin nake sai da ƙarfafa mun sanki.
Gaskiya ne.
Domin ki ɓoye mun ba.
Kuma duk wanda yake hannunsa shi ma mahaifi na gare mu.
Ƙwarai.
Ba komai, yanzu zan turo manyan gaba na su zo su samu
manyan gidan ku. Yawwa, manyan gidan ku.
Su zo manyan gidanmu.
Yawwa.
Samu manyan gidanku a zauna a yi magana aure su ta fahimta. Sai aure sai ɗaki. To ba gaskiya ba. Madalla budda. Madalla.
Bari to in ɗan taka muku.
A'a, ba komai.
Ba komai wanda. Ba komai. Ba komai.
Ku dai tunda kun riga kun shiga inuwar ku ne ma ku ta tani da tawa.
Insha Allah.
Kwanan nan zan shiga daka.
Insha Allah.
Eh, ba komai.